Gata nan gata nan ku, tatsuniyar babban masaƙi. A ɗaya daga cikin manya-manyan unguwanni na garin Kainuwa, an yi wani lokaci da mai unguwar ya shirya zai yi aure. Saboda haka ya kirawo dukkanin masaƙan unguwa, ya gaya masa abin da yake so shine a saƙa masa rigar da tafi kowacce kyau zai ba amaryarsa. Nan da nan masaƙan unguwa suka nuna ɗaya daga cikinsu. Sun riga sun yadda ya fi kowa iya saƙa. Ya fito gaba ya tsaya. Ranka ya daɗe, zan saƙa maka rigar da kaf garin Kainuwa sai an yi labarinta. Mai unguwar gyaɗa kai yana zaune a kan kujerarsa, ya yarda da wannan masaƙi. Sai da kuma ana gab da za a kammala zaman ne, sai kwatsam wani mutum ya shigo. Shi ma yana sanye da dogayen kaya na saƙa masu kyau. Amma a masa iso ba ya shigo. Yana shigowa ya rusuna kai, ranka ya daɗe, ni ma masaƙi ne. Amma ina so in tabbatar maka da cewa waɗannan masaƙa naka babu abin da suka iya. Wasan saƙa suke, ba su san ma menene saƙa ba. Rigar da za su ɗinka maka su ce wai za a alfahari da ita a garin Kainuwa ta ƙarya ce. Kunya kawai za su baka. Ni Sabi'u masaƙi zan saƙa maka rigar da har sarkin garin Kainuwa sai ya sa ya yi alfahari da ita. Ka rabu da waɗannan ‘yan ƙaryar saƙa. Ko da jin haka sai nan da nan mutane suka juyo a fusace. Masaƙan nan suka fara zara ido kamar za su haɗiye wannan mutum da ya shigo yake cewa ba su iya ba. To amma kuma mai unguwar ya san da zuwan wannan mutumi. Hasali ma musamman ya bayar da kuɗi aka je aka lalubo masa dukkanin wani wanda yake buga ƙirji yana cewa ya iya saƙa. Saboda haka ya san wannan mutum zai zo. Shiru kawai ya rabu da su su gwabza, yana ganin cewa ta haka ne zai samu saƙar da tafi kowace kyau ya ba wa matarsa. Ganin suna hararsa kawai sai wannan bakon masaƙi mai suna Sabiu ya bugi ƙirji ya ce, ba kai ne shugabansu ba? Ya nuna wanda suke nuna. To, za mu yi gasar saƙa da ni da kai a gaban kowa a nan garin. Za kuma mutanen gari da idanuwansu su zo su duba su ga saƙar waye tafi kuma waye ya fi sauri a tsakanin ni da kai. Ranka ya daɗe mai unguwa, a sa mana ranar da za a zo a yi wannan taro. Mai unguwa kawai murmushi ya bikin nasa saura kusan wata 10, amma so yake komai ya gama haɗuwa. Saboda haka ya buɗe baki ya ce sati ɗaya, nan da sati ɗaya kowa ya je ya shirya. Sannan kuma za a sanar a duk wannan unguwa, kowa ya fito, har ma wanda suke wani ɓangaren na garin Kainuwa. A zo a zauna a gani a gaban kowa za ku yi, kuma ban yarda da kowa ya amfani da wani sihiri ba, ƙwarewarsa da iya riƙe allura ita muke so mu gani. Saboda haka nan da nan mai unguwa ya sallame su. Bayan sun tafi ya murmushi, mataimakinsa ya shigo ya gyaɗa masa kai. Gaskiya ne ranka da tabbas wannan hanya ce za ta sa su fito da dukkanin ƙwarewarsu. Amma ba ka ganin wancan baƙo da ya zo ya cika baki da yawa, har ma ya ce masaƙanmu ba su iya komai ba. Mai unguwar ya gyaɗa kai, shi ma ya amince cewa wancan masaƙi da ya zo Sabi'u cika baki kawai yake. To amma dai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Nan da nan sati ɗaya aka zo aka jeru, mutanen unguwa duk suka fito, har ma wasu sun gayyato ‘yan uwansu, aka fara saƙa. Ana yi ana yi, tunda mutum biyu ne, kowa ko dai ya kalli dama ne ko ya kalli hagu. Da Sabi'u da shugaban masaƙan dukkanin unguwar suna yi suna yi. Bayan kimanin minti guda, Sabi'u masaƙi ya miƙe ya ɗaga ƙatotuwar riga, ya gama saƙa ta sai sheƙi take. Gashi duk irin zare ɗaya aka ba su, allura ɗaya aka ba su, to amma kuma har yanzu shugaban masaƙa na unguwar bai yi rabi ba. Hasali ma abin da ya fara bashi mamaki, hannunsa rawa yake, wani abu da bai taɓa fuskanta ba. Nan da ne ya fara fuskanta anya ba wani abu Sabi'u masaƙi ya masa ba. Yana duba rigar da Sabi'u masaƙi ya ɗinka sai ya lura cewa to ai da yanayin ɗinkin sa ma aka yi wannan riga. Ya aka yi haka ta faru? Ba su taɓa haɗuwa da wannan mutum ba, kuma sirrin saƙa a gidansu ya gada. Saboda haka babu yadda a ce wani yanayin irinsa. Kwatsam sai ya tuno da cewa mahaifinsa ya taɓa ba shi labari akwai masaƙa wanda suke amfani da tsafi. In ka zauna a kusa da su kana saƙa, sai saƙar ka ta dinga shiga tasu, su kuma tasu mara kyau tana dawo maka.
Dole ma abin da ya faru kenan. Bayan da a ce yana saƙa yana tsire hannunsa, shi da aka yi masa ittifaƙin ya fi kowa iya saƙa a wannan unguwa. Yanzu haka za a abin kunya kenan. Kuma ta yaya zai bari matsafan masaƙa su shigo cikin unguwarsa? Idan haka ta faru, waye zai iya ceto unguwar da kayan da mutane suke sawa? Ya dage ya yi tari, yana yin tarin nan kuwa sai ga jini ya fito daga bakinsa. Dama ya sani cewa idan dai har ka zauna a kusa da ire-iren wannan masaƙa, to tabbas in kai tari za a ga jini, ta haka ake gane su. To amma kuma ba kowa ne ya san da wannan sirri ba, sai ‘yan kaɗan, shi ma daga wajen mahaifinsa ya ji, shi ma daga wajen kakansa. Sannan kuma ko da ma mutum ya ji labarin, ba kowa ne ya yarda ba, saboda haka ba za a zargi Sabi'u Masaƙi ba. Ko da ku ya fito ya faɗi gaskiya, wataƙila ma a ce kawai borin kunya yake yi. Ganin haka sai kawai ya yanke shawara. Dama zai nemi a ƙara bashi. Ranka ya daɗe, ya miƙe a gaban mai unguwa. Na tashi ba na jin daɗi. Saboda haka yau hannuna baya iya saƙar da na saba wadda kowa ya sani da ita sama da shekaru 10. A bani dama na je na ɗan warke, tukun sannan na dawo a sake yin wannan ƙasa. Mai unguwar ya shiru, shi ma tabbas ya fuskanci akwai matsala. Daɗin daɗa ba zai so a ce masaƙan unguwarsa duk babu wani ƙoƙari da suka yi ba. Labari ma zai iya kewayawa cewa unguwarsa ta faɗi ƙasa. Saboda haka dai ya juya suka yi shawara da mataimakinsa kafin ya juyo ya gyaɗa kai. Ka yi ƙoƙari Sabi'u, kuma za a baka kyauta, ku ba shi silalla guda 300. Amma wannan gasa ba a kammala ta ba. Na ba wa kowa dama ya je ya sake shiri. Bayan sati 2 za a dawo. Amma wannan lokaci shine na ƙarshe. Kowa dole ya je ya shirya, ba za a ƙara ba da wata dama ba. Jin haka masaƙan unguwa ajiyar zuciya suka. Bayan sun tafi ne suka zauna suka yi shawara. A tsakaninsu wasu ma suka fara cewa to ko canja shugaban nasu za su. To amma akwai wanda da dama a ciki ya koyawa harkar saƙa, saboda haka suka shiga masa suka ce tabbas ba fashi da lafiya. Wasu ma a ciki sun fara fuskantar kamar sihiri aka yi masa, to amma dai kowa baya so ya faɗa. Shi kuwa yana can cikin dare kullum sai ya fita ya je ya hau can saman tsauni ya zuƙi hasken wata. Ai kakan nasa ya bayyana wa babansa, shi kuma ya bayyana masa cewa in dai kana zuƙa hasken wata to shi kenan ka fi ƙarfin irin wannan sihiri na masaƙa. Kullum a cikin wannan sati 2 abin da zai fita ya je kenan, ba dare ba rana haka zai hau kan wannan tsauni. Ko saƙan ma ya daina gwada hannunsa sai da ya saba da hawa tsaunin. Idan ya hau kai sai ya zauna ya rufe ido, a nan yake kwana, ba ma wanda ya san yana fita. A haka sai da ya tara hasken wata a cikin jikinsa, sai da ya rage ranar da za a dawo tukun sannan ne da daddare ya ɗauko riga ya saƙa domin ya ɗan wasa hannunsa. Sanyin safiya shine ya fara ƙarasa, ko wanka bai ba, ya nemi waje ya zauna. Ba daɗewa mutane suka fara taruwa. Jin labarin abin da ya faru, mutane da dama sun zo. Sabi'u Masaƙi shi ma ya gayyato mutane daga wasu ɓangarori. Aka zo aka zauna. Mai unguwar ya fito, mataimakinsa ya fito. A wannan rana ma har manyan mata ne daga gida suka fito, kowa yana so a zo a gani ya saƙa za ta kaya. Nan da nan aka buga ganga aka fara saƙa. Kafin ka ce me wannan ɓangarorin guda biyu sun ɗauki allurar da aka ba su da zare sun fara saƙa riga. A wannan rana ba a yi cikakken minti 1 ba sai ga gaban riga ya bayyana a hannun shugaban masaƙa da wannan unguwa. Shi kuwa Sabi'u Masaƙi har yanzu yana nan, hannu ma bai gama fita ba. Mutane suka cika da mamaki. Kusan abin da ya faru ne sati 2 da suka wuce yanzu ya juya. Maimakon ya faru da shugaban masaƙan yanzu sai yake faruwa da Sabi'u Masaƙi. Nan da nan bayan kimanin minti 1 da daƙiƙa 30 ƙatotuwar riga mai ƙyalli ta bayyana a hannun shugaban masaƙa. Shi kuwa Sabi'u Masaƙi har yanzu da kaɗan ya gama kafaɗar riga guda ɗaya. Sannan kuma sai caccakewa yake da hannunsa yadda ya riƙe alluran ma kamar ma bai iya ba. Shugaban masaƙan ne ya juyo suka kalli juna da shi da Sabi'u Masaƙi. Wani murmushi ya masa kamar yana gaya masa na san me kai kuma yanzu na samo magani.
Sabi'u Masaƙi cije haƙora bai taɓa tunanin a wannan 'yar ƙaramar unguwa ta garin Kano za a samu mutumin da ya san sirrinsa ba har ma ya karya sihirin da ya masa. To amma tabbas babu yadda zai yi, alherin da ya zo nema ba fa zai samu ba, sai dai ya tafi wata ƙaramar unguwa. Dama can a tsakiyar garin Kainuwa an gano shi, saboda haka dole ya fito daga nan ya fara zagayawa. Duk wanda ya zuƙi hasken wata to fa sihirinsa ba zai aiki a kansa ba na saƙa. Amma shugaban masaƙan bayani ya bar Sabi'u ya tsere. Miƙewa ya ƙarasa gaban mai unguwa ya risina, ranka daɗe, ina da magana. Kaji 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 abin da ya faru. Wannan mutum mai suna Sabi'u masihirci ne, sihiri ya mun wancan kara. Gashi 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 ga abin da kakana ya faɗa. Ba na son yin magana ne ya zama bai tabbata ba. Shi yasa sai da na bari na tabbatar. Ko da jin haka sai mutane suka juyo kan Sabi'u Masaki. Sabi'u Masaki ya tabbatar da cewa duka zai sha. Can ya hango ta ƙofa ya tsalle kuwa ya danna da gudu ya ranta ana kare. To amma mutane bin saske ana masa ihu, Sabi'u mai sihiri, ana jifansa. Kafin ka ce mai wannan an masa jina-jina da ƙire tsira. Kurunkus ɗan kan ɓera.